خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Asabar, 26 ga watan 11, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga gari Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 24 ga watan 5, miladiya ta aiwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna, fi Fiqhil Kitabi was Sunna, na babban malami Dr. Abdulazim Albadawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam, ya sanya masa aikin da ya wallafa wani littafi na Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz a cikin mizanin kyawun ayyukansa ranar alkiyama. Sannan kamar yadda muka sani, muna cikin sifatu sala, yanda ake yin sallah ko siffan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a satin da ya gabata mun tsaya a yanda malai ke mana bayani game da ruku'i. Malai ce: summa kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u sulbahu minar ruku'. Sannan manzo Allah tsami ci Allah ya tabbata a gare shi yana ɗago bayansa a lokacin da ya ruku'i, ƙa'ilan, yana mai cewa: "Sami Allahu liman hamida." Bayan manzo Allah ya yi ruku'i, ya yi tasbihi na cikin ruku'i, wanda kamar yadda muka yi bayani akwai nau'o'i daban-daban na tasbihi: akwai subhana rabbiyal azim, akwai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, akwai subuhul quddus rabbil mala'ikati war ruh. Duk wanda mutum ya ɗauka yayi, ya dace da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana yi so uku ko sama da uku. Mala ya ce: wa kana yarfa'u yadayhi inda hazal itidal. Manzon Allah yana ɗaga hannayensa a lokacin da zai daidaitu, bayan ya ce sami, lokacin da ya ce "Sami Allahu liman hamida." In ya tsaya, manzo Allah tsaya mace Allah tabbata gare shi, sai ya ce "Rabbana lakal hamdu", huwa qa'imun, yana tsaye. Lokacin da yake tasowa daga ruku'i da ya ce "Sami Allahu liman hamida", in ya tsaya sai ce "Rabbana lakal hamdu", ko "Allahumma rabbana wa lakal hamdu", ko "Allahumma rabbana wa lakal hamdu". Ya inganta a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Limami a lokacin da ya tsaya zai faɗi, mamu da yake bin sa lokacin da yake ɗagowa ce "Rabbana lakal hamdu" ko "Allahumma rabbana lakal hamdu". Wa kana taratan yazidu ala zalika. Wani lokaci manzo Allah yana ƙarawa kan haka: hamdan kafiran ɗayyiban mubarakan fi, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ala ath-thana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka al-abdu, allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Manzo Allah wani lokaci yakan ƙara bayan ya ce "Rabbana lakal hamdu" a lokacin da yake tsaye, wani lokaci yakan ƙara ce mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ala thana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka al-abdu, allahumma la mani'a lima mana'ata wa la mu'ti lima mana'ata. Manzo Allah yakan ƙara haka. Manzo Allah ya ji wani bayan ya ce "Rabbana lakal hamdu", sai ce "Hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi." Da aka yi dadda sallah sai manzo Allah ce: "Manal mutakallima anifa? Wa ya faɗi wani magana yanzu nan?"
Sai wani sahabi ya ce ni ne. Sai manzo Allah ya ce na ga mala'iku kusan guda tara, kowa yana rige-rige ya karɓi sallan wannan bawan Allah, saboda wannan kalma guda ɗaya da ya faɗi. To ana buƙatar a lokacin da muke sallah mu samu nutsuwa, sannan kowane rukuni mu tabbatar da mun ba da hakkinsa, ba mu rinƙa yin sallah kamar ana koran mu a guje ba. A cikin minti 2 ka yi sallah ka idar, amma za ka iya zama minti 15 kana tasbihi. Me aka yi? An ba da muhimmanci abin da ba wajibi ba, mustahabbi, kuma wajibin da ya kamata a bashi muhimmanci ba a bashi ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba abin da ya fi wa mutum musulmi sallah kamar sallah, babu abin da ya fi sallah. Sai sa ko da babban malamin Abdurrahman Al-Akhdari yake cewa in ka zo za ka yi sallah, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka karkada zuciyanka daga duniya da abin da ke cikin duniya. Sai ya ce washe gilbi muraqabatil maulaka, ka shagala da kwaɗayin abin da ke wajen Allah. Me kake kwaɗayi wanda yake wajen Allah? Aljanna. To ka shagala wajen neman aljanna ɗin nan, ka yi sallan nan yadda aka ce. Manzo Allah ya yi sallah, ya karantar da sahabbansa yadda ake sallah. Manzo Allah ce inna ma sana'atu haza li ta'tammu bi wa li ta'rifu salati. Manzo Allah ya ce na yi sallan nan ne don ku san yadda nake sallah, sannan ku yi koyi da ni. Da haka duk abin da ka ji an ce maka manzon Allah ya yi a cikin sallah, to ka iya bakin ƙoƙari ka yi. Duk abin da ka ji an ce maka manzon Allah bai yi ba, to ka iya bakin ƙoƙari ka nisanci wannan abin, ka yi na manzon Allah ɗin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ma ya ce sun makana yukabbiru, sannan sai manzon Allah ya kabbara, wa ya hawi sajidan, yana mai gangarawa zuwa sujada. Ba sai an yi sujada ake kabbara ba, a lokacin da zaka gangara zuwa sujadan ne ake buƙata ka tafi da kabbara. Mala ya ce waya da'u yadayhi alal ardi qabla rukubatayhi, manzon Allah yana sanya hannunsa kafin gwiwansa ya je ƙasa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sujada. Wa kana ya'tamidu ala kaffaihi, bayan manzon Allah ya sanya tabukan hannayensa a ƙasa yana dogara a kansu. Wa yabsuduhuma, manzon Allah yana shimfiɗa su. Wa yadumma asabi'ahuma, manzon Allah yana haɗa yan yatsunsa. Wa yawajjuhuma qibala alqibla, sannan manzon Allah sai fuskantar da su su fuskanci alqibla. Wa kana yaj'aluhuma hazwa manqabaihi, manzon Allah yakan sanya hannayensa a lokacin da zai jira dab da kafaɗinsa. Wa ahyana hazwal uzunaihi, wani lokaci kuma daura da kunnuwansa. Wa yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al-ard, sannan manzon Allah yakan sanya goshinsa da hancinsa akan ƙasa. Wa kana yaqul, sannan manzon Allah ma ya kasance yana cewa umirtu an asjud ala sab'ati a'zumin, an umurce ni in yi sujada akan wasu gaɓoɓi guda bakwai, alal jafati, akan goshi, wa ashara bi yadayhi ala anbihi, sai manzon Allah ya nuni zuwa hancinsa. Bi ma'ana an da kai sujada ana buƙatan kai sujada goshinka ya taɓa ƙasa da hancinka. Wal yadain, sannan da tabukan hannaye guda biyu, wa rukubatain, da guyoyi guda biyu, wa atrafal qadamaihi, da gefen dugadigan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam na ƙababuwansa guda biyu. Sannan manzon Allah baya buɗa ƙababuwansa a lokacin da yake sujada, yana haɗa tafukan ƙafansa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sujada. Sannan baya matse tafukansa su haɗu da, ai baya matse kafaɗunsa su haɗu da kafaɗunsa, manzon Allah yakan buɗe su. Wannan shine yadda manzon Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi kai sujada. Mala ce wa kana yaqul, sannan manzo Allah ya kasance yana cewa la salata liman la yusiba anfahu min al-ard ma yusibu jabin. Manzo Allah ce babu Sallah ga wanda hancinsa bai taba ƙasa ba kamar yadda goshinsa zai taba ƙasa. Wa kana yatma'innu fi sujudihi, manzon Allah kasance yana nutsuwa cikin sujudansa. Wa yaqul, sannan manzon Allah ce subhana rabbiyal a'la. Manzon Allah kan ce subhana rabbiyal a'la talasan, so uku. A riwayoyi gaba ɗaya na zikirin da ake yi a sujada, wannan shine number one, shine wanda Bukhari da Muslim suka haɗu akan ingancinsa. Manzo Allah ka ce subhana rabbiyal a'la, sannan na biyu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sannan subuhun quddus rabbil malaikati war ruh. Manzon Allah sallallahu alaihi yakan faɗi ɗaya daga cikin wa'innan zikirai ɗin. Wani lokaci manzon Allah ya faɗi wannan, wani lokaci ya faɗi wancan. Malai ce wa kana yaqulu anwa'a min al-adhkar, sannan manzon Allah yakan faɗi nau'i'uka na zikiri wa adiya da addu'o'i, taratan haza wa taratan haza. Wani lokaci manzon Allah ya faɗi wannan, wani lokaci ya faɗi wancan. Wa kana ya'muru bil ijtihad wa ikthar min ad-du'a. Manzon Allah yana umarni da mutum yayi ƙoƙari wajen yawan addu'o'i fi hazar rukun, a wannan rukuni. Bi ma'ana ana buƙatar idan ka sujada ka yawaita yin addu'a, don manzon Allah ya ce Allah yana karɓan addu'a a lokacin da bawa ya sujada. Malai ce summa kana yarfa'u ra'sahu mukabbiran, sai manzon Allah ya ɗago kansa yana mai kabbara. Ba sai ya yi kabbaran ya ɗago ba, ba sai ya zauna ya kabbara ba, a yana mai ɗagowa manzon Allah yana kabbara. Summa yafrushi rijlahu yusra, sai manzon Allah ya shimfiɗa ƙabansa na hagun, fa yaquru alaiha, sai ya zauna akan ƙabansa na hagun, murmai inna yana mai nutsuwa. Wa kana yansubu rajulahu yumna, sannan sai ya kaba ƙabansa na dama. Wa yastaqbilu bi asabihi alqibla, sai manzo Allah ya fiskanta da 'yan yatsun ƙabansa na dama su fiskanci alƙibla. Wa kana yaqul, sannan manzon Allah ya kasance yana faɗi bayan ya zauna a lokacin da ya ɗago daga sujada, sai manzon Allah ce rabbi gifirli warhamni wajburni warfa'ani wa ahdini wa afini warzuqni. Manzo Allah kan faɗi haka. Wani lokaci manzo Allah ka ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli so uku ko sama da uku. A lokacin da manzon Allah ya ɗago daga sujada yana zaune kafin ya je sujada na biyu, manzo Allah yana wannan zikiri din. Manzo Allah wani lokaci ya ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Wani lokaci manzo Allah ya ce rabbi gifirli warhamni wa ahdini wa afini wa jiburni. Manzo Allah yakan faɗi haka. Kun ga ashe akwai nutsuwa kenan, akwai nutsuwa. Ana buƙatar ka nutsuwa lokacin da kake sallah. Ana buƙatar lokacin da ka ɗago daga sujada ka nutsu, ba kana yin sujada kana ɗagowa kamar kana zaune akan wuta ba. Wannan kuskure ne, saboda kamar yadda ne bayani, mutum musulmi bayi da wani abu da zai bashi muhimmanci irin sallah. Sai sa Allah subhanahu wataala wani aya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala. Akwai wasu mutane kasuwancinsu da hada-hadan yau da kullun ɗinsu baya hana su ambatan Allah da tsayi da sallah. Saboda mai imani ba abin da ya fi masa irin sallah, ba abin da zai kai matsayi har ya kai matsayin zo ɗaya da sallah a wajen mai imani. Don haka mai iya bakin ƙoƙari wajen nutsuwa a lokacin da muke sallah. Malaja summa yukabbiru, sannan sai manzon Allah ya kabbara, wa yasjudu sajdatan thaniya kal ula, sai manzon Allah ya sujada kamar sujadan da ya na farko. Summa yarfa'u ra'sahu, sai manzon Allah bayan ya yi sujada din sai ya dago da kansa mukabbiran, na mai kabbara. Summa yastawi qa'idan, sai manzon Allah ya daidaito a zaune, ala rijlihi al-yusra, a kabansa, akan kabansa na hagun, mutadilan, na mai daidaituwa, Wannan shine ake cewa jilsatul istirah. Ya inganta manzon Allah yana yi, ba kuma ka'ida ba ne a ce sai da manzon Allah ya tsufa. A'a, Malik bin Huwairis ma wanda manzon Allah ya karantar da shi jilsatul istiraha din yana dan shekara 18. Don haka in ka ga a masallaci wani an yi raka'a ɗaya bai miƙe ba ya zauna, ya tabbata a karantarwar manzon Allah. In ka ga limami ya yi, ya tabbata a karantarwar manzon Allah. Jilsatul istiraha ya inganta, hadisai suna nan ingantattu. Ɗauki ko littafin cikin Bulugul Maram na Alhafiz bin Hajar al-Asqalani, ɗauki Sahih Bukhari, akwai hadisai ingantattu. Kuma ba sai da manzon Allah ya tsuba ba, ba sai da ya gaji ba, a'a, haka manzon Allah ya kuma haka yana daga cikin me sabban sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya yi sallan da babu jilsatul istiraha. Malamai sun rawaito akwai sallolin da babu jilsatul istiraha. Shi jilsatul istiraha sunna ce mustahabbi. In ka ga wanda ya kar ka kyamata, ya tabbata karantarwar manzon Allah. In ka kyamata, ka kyamaci manzon Allah ne, kyamatan manzon Allah kuma kafirci ne. Ya kamata mu fahimci wannan. In ba za ka yi ba, ja bakin ka kai shiru. In ka ga mai yi, kar ka aibata shi, ya tabbata a karantarwar manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya samu ma wani lokaci a masallacin nan muna jilsatul istiraha, wani lokaci ba mu yi, wani lokaci da aka ga wasu suna yi, wani lokaci da aka ga wasu ba su yi, saboda ya tabbata a sunnan manzon Allah ne. Mu abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah muna iya bakin ƙoƙari mu ga mun aikata shi. In manzon Allah ce a dangale kafa ɗaya a yi sallah, wallahi da mu dangale ba mu ji komai ba. Abin da yasa ba mu dangalewa saboda bai ce a dangale ba. Amma da ya ce mu bar tubabin mu rabin kwabri, muna yi. Da ya ce kar tubabin mai wuce irin sawu, muna yi, saboda mai manzon Allah ne ya ce. Ko da al'umma ba so tun da manzon Allah ya ce, shikenan magana ya ƙare. Allah ya sa mu dace. Malaci hatta yarja kullu azmi ila mawdihi. Manzon Allah yana zama in yayi raka'a na farko kafin ya je raka'a na biyu a nitse, har sai kowane gaba ya dawo yanda yake. Summa yanhalu mu'tamidan alal ard, sai manzon Allah kuma ya tashi yana dogaro ga ƙasa, ila raka'ati thaniya, zuwa raka'a na biyu. Wa kana yasna'u fiha mithla ma yasna'u fil ula. Manzon Allah yana aikata kwatankwacin abin da ya aikata a raka'an farko, illa annahu kana yaj'aluhuma aqsara min al-awwal, sai dai manzon Allah kan gajarta karatun da a raka'a na biyu ba zai kai irin karatun da yayi a raka'an farko ba. Wannan shine gaban da malam ya kawo mana a raka'a na biyu. Wannan insha Allah za mu tashi gaba a yanda manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi in yayi raka'a na uku a sallah mai raka'a huɗu, manzon Allah in ya raka'a biyu yana yin tahiyya. A sallah mai raka'a biyu kamar sallah asubahi, manzon Allah yakan yi me? Yakan yi tahiyya. A sallah mai raka'a uku, in manzon Allah ya raka'a na biyu yakan yi tahiyya. In ya raka'a na uku kamar sallah magriba, manzon Allah yakan yi tahiyya sannan ya sallama, wanda da mu zo mu ji nau'ika na yanda manzon Allah yake yin sallama. Kamar yadda mun sha faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallaman da ya fi yawan yi a cikin sahabbansa shi da assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah ba a taɓa samu a cikin sahabbansa a sallah na farilla manzon Allah ya sallama ɗaya ba, sai dai an samu ya taɓa yin sallama ɗaya a sallar nafila da daddare, a sallar nafila da daddare. Sai yasa in ka yi sallama ɗaya ka dace, amma kaga manzo Allah ce maka assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya sallama ɗaya tukuna ya sake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sallama manzo Allah bayin haka. Akwai ruwayoyi da yawa na sallama manzo Allah yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dama da hagun. Sannan manzo Allah yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani lokaci kamar da ne bayani a sallan dare, Aisha ta rawaito yakan yi sallama da ce assalamu alaikum, amma ya sallama uku bai inganta bai ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, bai inganta ba. Hadisin da ya zo akai bai inganta ba. Ya sannan manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi bai daga kansa saman da ya sallama yau assalamu alaikum, Salamu alaikum. A'a, manzo Allah yakan juya ta ɓangaren dama, manzo Allah yakan juya ta ɓangaren hagu. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce har muna ganin hasken kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya juya a sallama ta ɓangaren dama, ta ɓangaren hagu ma wanda suke ɓangaren hagu suna ganin hasken kumatun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda insha Allah za mu zo mu karanta da irin zaman da ake yi a sallah mai tahiyya na biyu, a tahiyyan farko da kuma tahiyya na ƙarshe. Anan dan sai abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بشر فرد شره ومكرهم عليهم يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.